2011 da aka binne ba a ƙara binnewa ba, saboda ba ma wanda zai yadda a kawo ɗan uwansa cikin wannan ruwan, ko da ɗan uwan nasa baya masa abubuwa masu kyau.
Yadda al'ummar unguwar Hotoron Kudu da ke ƙaramar hukumar Nasarawa suka fara mai da martani kenan dangane da abin da ya shafi sauyin wata makabarta da ke da matsuguni a kan layin Gidan Mai Allo. A baya-bayan nan ne dai balahirar ta kunno kai a yankin na unguwar Hotoron Kudu, bayan da wani magidanci ya shiga kafafen yaɗa labarai yana ƙalubalantar sauyin da aka samar. Amma yanzu haka al'ummar yankin na unguwar Hotoron Kudu da ke ƙaramar hukumar ta Nasarawa sun barranta kansu da wancan kalamai na magidancin.
Sunana Yakubu Jibrin Adam, mazaunin nan unguwan ne kusa da wannan wurin da ake cewa wai makabarta ce, wadda ba makabarta ba ce. Makabarta ce aka saya wa mutanen Hotoro tun 2011, to amma ba a binnewa. Sakamakon abin da ya sa ba a binnewa, saboda wurin ruwa ne. Saboda haka ai kamar yadda wancan ya faɗa, ɗan uwana, ko da ba ka son mutum ya Allah ya ɗauki rayuwarsa, ba za ka ce za a zo a sa shi a cikin wannan ruwan a binne shi ba. Kuma idan ruwan ya taru a wajen, wani lokaci yana shigan gidajenmu, in gari ya waye sai mun kurfa. Duk da zagaye shi da aka yi saboda yawan ruwan, in ka koma ta can ma za ka ga ruwan ya karya katangar, yanda ruwan yana wucewa ma, amma duk da haka ruwan ya yi yawa a wajen. Gaskiya muna matuƙar farin ciki, saboda muna gode wa mutanen Hotoro da kuma wanda ya yi haƙuri ya daure ya ba su wancan wajen, ya ma karɓi wannan wajen, saboda muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi.
Haka kuma su ma mutanen yankin layin Gidan Mai Allo na Tsamiyar Mariri da ke cikin ƙaramar hukumar Kumbotso sun nuna jin daɗin su tare da sanya albarka a wannan sauyi da aka samu a sakamakon yadda ruwa ke kwanciya a cikin waccan makabarta.
A matsayina na ɗan Hotoron Kudu kuma maƙocin wannan makabarta wanda aka samar mana da sauyi akan ana so a faɗaɗa mana ita saboda ta ƙara girma, saboda wannan ci gaba ne ingantacce wanda wannan gwamnati ta samar mana. Kuma mun ba da goyon baya da wannan canji da aka yi mana. Muna farin ciki da wannan alkhairi da ya same mu a matsayinmu na 'yan Hotoron Kudu. Mu ne maƙotan wannan makabarta. Mun aminta da wannan canji kuma mun ji daɗi, alhamdulillah.
A ƙarshe sun yaba da ƙoƙarin dattijan unguwar Hotoron Kudu bisa tsayuwar daka wajen samar da daidaito a tsakanin ɓangarorin biyu.
To mutane na al'umma, ka san wasu ba su son ci gaba, wanda ba sa son ci gaba shine suke fitowa kafafen yaɗa labarai suke kawo wasu suka da wani zance wanda bai kamata ba. Amma dai mu dai wannan ci gaba da aka kawo mana, alhamdulillah, muna farin ciki, muna godiya.
To sai dai daga ƙarshe wani labari daga majiya mai tushe ya tabbatar mana da cewa tuni shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa ya amince da wannan sauyi tare da kira da dukkan ɓangarorin da su zauna lafiya. To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashar Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.